Wa sahbihi wa man wala. Wannan mai tambaya yana cewa an ce dokar gwamnati dole ne a bita matuƙar dokar bata saba da wata dokar Allah ba. Don haka yana tambaya cewa shi yanzu idan gwamnati ta hana a caɓa sai mutum ya yi a caɓa, to kuɗin da yake karɓa ya ci haramun kenan? A'a, bai ci haramun ba, amma ya saba wa doka. Saba wa doka daban, cin haramun kuma daban. Kuna fahimta? Saba wa doka laifi ne, amma bai haramta kuma wai kuɗin da ka karɓa shi kuma ka ci haram ba. Kuna fahimta da kyau? A tunda ba ta hanya ta haram kai ka nemi abun ba, ka dai saba wa doka ne. Idan gwamnati ta hana abu, ka yi biyayya. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Amma don gwamnati ta ce kar ka yi, kar ka ɗauki kowa a babur, sai ka ɗauki wani a babur, tunda gwamnati tana da hanyar da za ta iya maka uquba, to ba wai ka aikata kabira daga cikin kaba'iru dhunub ba ne, tunda asalin abun da ba haram ba ne. Gwamnati saboda wani abu ne na buƙata ta al'umma ko dalili na siyasa ta ce kar a yi kaza, ta sa doka. Kuna fahimta? To sai ka aikata, ba wai ka aikata kabira ba ne daga cikin kaba'iru zunub wanda zai sa akan wannan Allah ya sa ka a wuta, ba ka ake nufi ba. Don haka kuɗin da ka karɓa ba dan haramta maka shi ba, kai dai kar ka ɗauki kowa in an hana ɗaukawa. Na ce kowa ya gane? Yawwa. Akwai wanda ya rubuto tambaya wai waɗannan kwanuka kowane ne idan a cikin ɗaki suke, su ma sai an rufe? Ai na cikin ɗakin ne ma ake nufi a rufe. Sannan da shi wanda ya rubuto wannan da wancan, dukansu sun ce suna da wata buƙata da suke buƙatar addu'a ta musamman, saboda shi wannan ya ce iyalinsa tana da wata cuta wadda an kasa gane ta, ana ta fama, amma kuma abin tausayi sai gashi har yanzu kuma ba a samu an gano wannan cutar ba, balle a samu a magance ta. Shi kuma wannan ya ce ‘yarsa ce, ita ma take da wata lalura da ba ta iya tafiya a kan ƙafarta. To duka wannan muna yi muku addu'a, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Da dukkan al'umman musulmi masu lalurori na cututtuka, ko kaɗan ko mai yawa, ko na bayyane ko na ɓoye, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Sannan abin da nake ƙara maimaita muku shine laƙanin da na baku. Na ƙara maimaita muku wannan laƙani cewa duk abin da ya gagara maganinsa istighfari. Na daɗa jaddada muku cewa duk abin da ya gagara ya fi ƙarfin mutum, maganinsa istighfari. Ka je asibiti, ka je neman maganin gargajiya, ka yi ta yi. To amma zo ka zauna da kai da uwar yarinyar, zo ka zauna da kai da iyayen matarka, ka zauna kai ta istighfari, ka ba su ka ce su yi ta istighfari. Ita ma idan tana cikin hayyacinta, ce da ita ta istighfari da niyyar tana kai kukanta wurin Allah, za ta samu lafiya da yardar Allah. Ana fahimta ko? Yawwa. Istighfari ba ina nufi kai ɗaya, biyu, uku, 100 ba. Na ce muku a zama ɗaya kai 1000 na gasken kenan. Ko ba astaghfirullah, astaghfirullah, a'a, astaghfirullah. Kana tunowa a cikin zuciyarka, kana tuno girman Allah, kana tuno girman laifuffukanka, kana tuno kaskancinka, kana tuno wato buwayar Allah a kanka, kana tuno cewa Allah ya isa ya iya ko menene. Kana astaghfirullah, astaghfirullah, kana tuno tsayuwa gaban Allah, kana kaskantar da kanka. Wallahi sai ka ga waraka daga Allah. Na gaya muku wannan, ina maimaita muku, duk abin da ya dame ka, ka kasa gane maganinsa, maganinsa istighfari. Ko sai na ja aya? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya same ku ba kwa nema a wurin Allah? Allah ne fa yake kira. Tun zamanin Annabi Nuhu haka ake yi. Kai ka bari yau ana zamanin Annabi Muhammadu ba a yi da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Ku ta istighfari, Allah ya sa mu dace. Ba sai na faɗa ba. Na'am.
Malam, wannan hadisi na Jabir wanda ya zo na Muslim, kamar shi ke ba da a jikinsa malaman da ko aka suka dogara na wata dare na Larab gana.
Me larab gana?
Ana daji musamman irin tsofin gidan malamai aka wata dare take zuwa. Ina ji ban riƙe watan ba, a cikin waje wata wata ne na abin nan suke faɗa cewa idan wannan Laraba na farkon da wannan wata shine suke cewa irin wannan musiban yana sauka. To a aka rubuta
Oh, shine larab gana. To wallahi akwai waɗansu malamai kamar da Imamu Shaukani a ƙarƙashin wannan hadisi a cikin Nailul Autar ya ce waɗansu malamai sun yi ƙoƙari wai su gano daren. Kana fahimta? Amma wallahi duk abin da manzan Allah ya shiru, kai ma kai shiru kawai abinka. To in ka gano daren, me za a yi? Sai zama wato ba za mu rufe kwanuka ba sai daren ya zo, saboda tsoron Annabi ya ga. Haba haba, me hikimar da yasa aka ɓoye abin? Kuma yanzu daren Lailatul Qadari ma ba a ce maka guda ɗaya ba ne, duk da amfaninsa, sai dare mai haɗari sai a gaya maka ranar. Yanzu Allah yana so ya abunsa ya kama mutane, shikenan sai ya gaya maka. Ai daga jin wannan ma kai ma ka san tatsuniya ce, mutum ya ce wai zai gano asalinsa. Ai alqadaru sirrullahi, malam, sirrin Allah kenan. Shine Allah indahu mafatihul gaibi, shine yake riƙe da mabudan gudanar da duniyar nan, ba wanda ya isa, la ya'lamuha illa huwa. Ai da haka ne Allah ya gagari kowa. Inda ka isa ka ce za ka gano irin wannan, ba sai wani ya ce to kowa ya sha'aninsa sai ranar ta zo. Inda wani ya isa ya gano irin wayannan abubuwan na sirrin Allah, shikenan ka je ka leko, ka je ka leko attala al-ghaiba am ittakhadha inda rahmani ahda, sai ka je ka leko ka gane ran da wani zai mutu. Sai ka ce je kai sha'anin ka, saura maka shekara 9 da rabi. In shekara 9 ta yi, sai shikenan wa takunu min ba'di qauman salihina. Ta wannan shine sirrin Allah. Don haka bayan da za a yi a ce irin wannan abu mai girma akwai daren Annabi ya gaya wa sahabbai ba. Wallahi ka san yadda yake son sahabbai, shi dai fa harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wallahi da ya san daren kuma da abin da za a faɗa da tuntuni ya gaya mana. Wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Ba wani abu da Annabi yake rowa fa, me zai riƙe yi da shi? Inda rana a fili take, wallahi da ya gaya mana. Amma tun da yi shiru, to kai ma kai shiru. Wa sakata an ashiya'a ghaira nisyanin fala tabhasu anha. Na'am.
Malam, wani hikima ne za a yi ga masu modern houses, irin gidajen za ka ga cewa manzo Allah gashi ya ce a rufe ƙofar
Ya ce?
Ya ce a rufe kaya da daddare.
Aha.
Sai gashi an yi kitchen, za ka samu plate stands wanda an wanke a sa su a nan. Cokala akwai wajen rataya su, za ka gani. Frying pan ga suna ana rataya. To yaya za a yi waɗannan ɗin a kare su daga irin?
Yadda za a kare su shi ne, Alhaji na iya tambaya, mu kuma mun iya amsa, alhamdulillah. Ai zamani ne ya kawo mu. Yake cewa an jejjera plate akan irin abun nan na zamani, aka jera a cikin dinner set, ko ga cokala, ga wane ne, ga wane ne, ko ba haka ba? To ka gama jera su, sai ka kawo glass ɗinsu, sai ka yi gatti ina aka, sai ka ce bismillah, sai ka rufe ƙofa, sai ka jawo glass ɗin, ka yi sliding, ka rufe, ka ce bismillah. Ba shi kenan ka rufe ba? Wa zai buɗe? Ka hasa bismillah. Amsa ta yi. Ai sai da kar ku manta da karatun nan. Karatun nan yana tafiya daidai da zamani. Sai da nace muku duk abin da a zamanance ake rufe shi, ku rufe shi a zamanance, ku yi bismillah. Yanzu don Allah, saboda kawai kai ne Ahlus sunna wal jama'a, saboda na faɗi wannan, Annabi sassa ya ce ghatti, ya ce auki, saboda su a da yadda suke wa tulu shine a kawo tsumma ko kyalle, sai a ɗauka, sai a ɗaure, sai a rufe. Sai ka ce yanzu kai ma ka za ka riƙe warandar gidanku saboda kai ne Ahlus sunna? Sai ka tafi da zamaninka. Abinda Annabi sassa ya ce manufarsa ita ce a rufe. Ko ban faɗi wannan ba? Na ce muku akwai abin da a bukatansa ma ba a rufewa. To sai kai a zamani ta ya za a yi a ce an yi preserving abun? Sai kai irin yadda ake yi, shikenan, kai dai kai bismillah.
Kuna fahimta? Yawwa. Ina tsammani wannan karatu, ina ji ko da duniya na za ta kai shekara 2000 a zuwa karanta wannan hadisi, ba za a ce wayan hadisin ya zama outdated ba. Ai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi ba ya yi su don mutanen zamanin sa ba ne kadai. Don haka kar ka damu ko menene kai, in an zo zamanin da za a rinka cin abu daga sama, sai dai tangaran din ya sauko maka ka ci ya koma, wallahi akwai inda za a rufe shi da sunan manzon Allah. Su koma abun su, sa wani abu ka ɗora cokali a kai ka ce bismillah ya tafi sama. Ba an ce walau an ta'rida alaihi udan ba, shikenan. An gama tambaya? Alaikum salam. To zan zaɓa fa mutum uku ne kawai gaskiya ya kamata in bayar, kun yi yawa. Bismillah.
Malam, kamar irin masu kicin ko na gargajiya haka.
Masu?
Kicin na gargajiya.
Na'am.
Irin ba su da wannan wajen jejjera plate haka.
Na'am.
Sun suka tara ba cikin suka rufe ƙofar shi ba ya wadatar?
A'a, ƙofa bai wadatar ba. Ai a cikin inda suka tara sai su kife plate din. Ba shi kenan ba? Ko shi kansa da yake faɗan nan, plate din a madadin a bar shi a buɗe ba sai a kife ba, sai a jera wani akan wani amma a kife. Yana hana ɗagawa ne an kifa. To.
Malam, sai dai Malam, abubuwan wannan ba cikin karatu ba ne.
Na'am. Kai haƙuri, in mun zo mun gama da na karatu daga baya kai wancan wata rana. Na'am.
Malam, ni da aka yi karatu satin da ya gabata.
Ka ni na fi son na karatun yau. Kar ku fita da mu daga kwanukan nan. Na'am. Na'am.
Ya shafi wannan ya shafi kamar rijiyoyi da suke gida ko wanda suke waje.
Hadda wanne?
Rijiya wanda suke waje.
E, rijiyoyi idan misali ka zo wucewa a matsayinka na Good Samaritan, ka zo ka gani sai ka rufe ka yi bismillah in sun bar shi a buɗe da daddare. Ka gane? Duk ana magana akan kwanan dare ne. Ka fahimta? Amma kowa ma ya san da cewa akwai buƙatar kowace rijiya ko da ba ta cikin gida ba ai a rufe ta. Ko ba haka ba ne? Saboda ko don karkare ya faɗa muku ya mutu a zo ana rigima, ai ya kamata a ce ku rufe. Yawwa. Ban ji ba.
Abincin da Kirista irin suke sayarwa ba lallai ya zamto ka san irin domin suna sai da suna amfani da karnuka.
Wallahi ya ka sani Alaji, ka ji shi. Wai abincin da ake sayarwa wai a restaurant sai ka zo ka samu irin na Kirista, wai baka san cewa ko suna cin kare ko ba su cin kare ba. Yanzu don Allah akwai restaurant da za a ce a nan cikin gari ko a garuruwanmu na musulmi ana cin kare kuma ba a sani ba? A'a. Idan ka je garin da ake cin kare, ka san da cewa ta yiwu a ci kare. Amma kana gari na cikin musulmi wanda ka san me iya naman da ake amfani da shi, Alhaji zaka gane wannan. Ka je ka ci abincinka ka yi tatul kowane restaurant ka gani, ba sai ka zaɓi na mai addinin ka ba. Ba wanda ya ce maka ɗora wa kanka wannan wahala. Ni hadisin da na karanta ban ci haka ba. Amma in ka je wurin da ake kwaɓawa, wani ya ce mini ya je wani restaurant ne a wani gari. Sai je sai ya ce shi fa baya cin kare, baya cin alade. Sai aka ce to je ka, sai suka ce a ba damuwa ka zo akwai na saniyan ma. Sai ya zo sai aka zuba masa shinkafa, za a zuba masa miya, sai ce akwai beef, naman saniya? Sai aka ce eh akwai. Ta ce bari duba. Da ta aka ta duba ta duba ta ɗauko na saniya ta sa masa. Sai yana ta shi kenan sai ya ci. Yana cikin ci sai wani kuma ya zo, sai aka fara zuwa masa, ya ce akwai kare? Ta ce eh bari duba. Ya ta ɗauko ta ce akwai saura ta sa masa. Sai wani ɗaya fara ha, aka ce ne yaushe kuma. Kaga in ka je irin wannan kai ma ka sani. Amma mu a nan ba a haka gaskiya. Na'am.
Tambayar tawa shi ne kamar misali yadda kai magana kamar kofi na shayi ko na plate na cin abinci. Sai aka wanke shi sai aka ajiye shi a buɗe. Da aka zo za a yi amfani da shi sai aka ɗauka za a je a wanke, sai aka yi bismillah aka wanke. Wannan zai iya shiga cikin wannan?
A'a, ba wankewan ne aka ce ai bismillah ban an gama wankewan a kife. Shikenan. In an gama wankewan a kife ko a rufe, a yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, kai ne to da kai sai kai. Na'am.
Kamar mazubin ruwan da ke bayan gida.
Na'am.
Mazubin ruwa wanda ke bayan gida. An zo rufe shi wajen ambaton Allah za a iya yi ko da bayan gida.
Mazubin ruwa wanda yake ban ɗaki, in za a yi a ce bismillah, eh mana, in an ce za a ce bismillah ba sai ka faɗa ka yi kira'a ba ne. Yanzu in ka zo shiga ban ɗaki baka bismillah ne? Saboda haka shi ma wannan bismillah ko a cikin zuciyarka kai abawa dole sai ka faɗa bismillah a cikin ban ɗaki wai don ka ambaci sunan Allah a ciki ba. Ka fahimta? Kai ne na ƙarshe.
Wannan wanda aka hana shi haɓar nan sai ya fita, sai hukuma suka kama mashin ɗinsa. Yana da haƙƙi ya ɗauki mashin ɗin
A wai cewa wanda ya fita a hukuma saboda ya ji na ce In ya ci ba haramun kuɗin ya ci ba, sai ya je ya fita. Na ce fitan ne, wai sai aka kama shi, yana da haƙƙi. Wani haƙƙi kuwa? Ai idan hukuma ta ce abu kaza don ka zauna lafiya, sai ka yi mata biyayya. Abu ne wanda bai saba wa Allah ba, aka ce a haƙura, ba sai ka nemi wata sana'a ba? Sana'o'in da ake da su wanda Allah ya halatta su, in ka kwatanta su da su da a caɓo, ne ne fi yawa? Ha? Hanyoyin neman kuɗi suna da yawa, ba sai ka haƙura da wannan ba sai ka yi wata. Yawancin abin da yake damin mu, na ce muku, shine mutum ya tsaya akan abu ɗaya, ya kasa koya wa kansa wato diversification na neman kuɗi. A lokaci ɗaya ina ɗan acaɓa, a lokaci ɗaya kuma zan iya zama baduku, a lokaci ɗaya zan iya zama tela, a lokaci in wannan ta ƙi wannan, wannan ya ƙi wannan, wannan ya fita. Ai akwai lokacin da ko da an ci an yarda a yin, akwai lokacin da wata kasuwar ba ta kasuwa, akwai lokacin da wani abun ya fi ci. Amma kana da basira ka tsaya akan sana'a ɗaya, kamar ka san akwai haɗari a ciki. Ai wannan a caɓar da kake ɗin, ran da hannunka yake kakkarewa ba za ka yi ba. Haka ne? Don ba za ka iya riƙe totur ba, hannunka yana kakkare. Haka ne? To ya zama ka koyi sana'ar da ake ko ana kakkare ko babu ita. Ha to, saboda haka kar ka zauna akan abu guda ɗaya. An ce kar ka yi, sai ka haƙura. Amma in baka yi ba, sai gwamnati ta kama, sai ce ta yi confiscating mashin ɗin, shikenan gwamnati a wurin ta ba laifi ba ne. Yanzu idan gwamnati ta ce duk wanda ya fita aka kama babur ɗinsa ya zama na gwamnati, sai gwamnati suka kama, sai suka yi gwanjo suka sayar, suka sa kuɗin a lalitar gwamnati, ai ba zalunci suka yi ba, tunda yadda suka gaya maka. Sai aka ce maka banda fasa kwabri, sai kai fasa kwabri, sai aka ƙwace motocinka, yan custom sai suka yi auctioning. Kai ka ji ya halatta ka je ka saya irin wannan motar, ya halatta, kuma ka saya, ka saya halal. Ita gwamnati kuma ta ɗauki kuɗin ta sa shi a cikin aljihun gwamnati, a yi wa mutane kwalta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Babu karatu sati, babu karatu wannan weekend din, sai sati mai zuwa ranar Asabat in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum.